To bari in faɗa muku ko da abu biyu ko uku wayanda ba ku sani ba game da dokta, musamman ni wayanda sun ka shafe ni. Dokta, ina da malamai biyu Najeriya waɗanda irin taimakon da sun kai mini da goyon bayan da sun ka bani lokacin da ina cikin halin jarabawa, to ni ina da ƙudurin cewa da zan goya su malaman nan guda biyu, in goya su in taka ƙasa, in taimaka, in yi ɗawafi da su, in yi sa'ayi, in yi jifa shedan suna ga bayana, in dawo da su, wallahi ban biya su abin da sun kai mini ba. To wallahi dokta yana cikin mutanen nan biyu, da Dr. Idris da Albanin Zaria. Waɗannan lokacin da Allah ya jarabce mu da jaraba, jaraba zuwa take yi. Dokta sai da ya niƙa gari, wasunku lokacin suna ƙanana, amma wasunku sun sani kila tare da su. Sau biyu dokta yana niƙa gari ya bar Bauchi ya tai Sakkwato saboda ni kawai. Cikin ku dawa dawa an kai tafiyan nan. Ka gani, kaga ƴan ƙwarori nan rage ko saura duk suna yara. Tafiyar farko akan me an kai ta? Lokacin da ina tsare gidan yari, abu ya ƙici ya ƙici ya ƙi cinyewa, babu shari'a babu saki. Shi yasa ai lokacin da an ka tsare dokta, duk ta shari'a dokta shari'a wasa ce, saboda kwana biyu kwana uku alƙali ce ya ba da shi beli, ni gaba ɗai beli ya gagara. Har Court of Appeal muke wurin biɗan beli, amma abu ya gagara. Magistrate court sun haƙi ba da mu beli, High Court ta ƙi ba da beli, mun ka ce Court of Appeal, sannan babu Court of Appeal Sokoto, Kaduna take, har Kaduna lauyoyin mu zo zo, amma still dai an kasa ba da mu beli. To lokacin nan da abubuwa sun karkirkice, to zagi ya kai masu azzaluman na lokacin nan inda ya hakai, sai an ka watsa ai in Bello Yabo ya koma kotu za a ba da shi beli. Sai magana ta watsu. To lokacin komawa ta kotu 1 ga watan September 2004, ranar Laraba ce, magana ta kawo hannan Bauchi. Saboda jin daɗi, Dr. Idris ya tadda mutane, motoci an ka ɗauka, saboda an ce za a ba da ni beli, za suna su tarbi ɗan uwansu za a sako shi da gidan yari. Motoci ba wai mota guda ba, motoci an ka cika da Bauchi an ka buga an ka tayi. Sun ka zo 1 ga watan September da za a kai da an ka ce za a ba da ni beli, ranar Laraba ce, don haka tun ran Talata sun ka ce sun hakwana Sakkwato. Gobe an ka shiga kotu da su, kuma shiga kotun sai yayi albarka, sun haga abin da ke faruwa. Ran nan ni ga bala'in da da ido na ban taba ganin iri ne ba. Gwargwado ana cewa bani da tsoro, amma wallahi ran nan sai da zuciyata ta kada saboda abin da ya faru. Ashe plan ne an ka shirya a kashe Bello Yabo, a kashe wasu na tare da shi. Plan an ka shirya. Don haka ranan nan da masu son Bello Yabo da waɗanda gwamnati na gayyato, insha Allah ta'ala ba a kasa mutum aƙalla 3,000 kotun nan. An ka ɗauko mobile, an ka ɗauko 'yan sanda da bindigogi, amma wallahi sai da mutane sun kai overpowering ɗinsu. An ka zo to irin mutanen da sun ka to lokacin nan duk an ka yi rikicin da ni dai da ido na ba taɓa ganin irinsa ba. Da alƙali, da rijistara na kotu, da lauyoyi da na gwamnati da lauyoyin Bello Yabo, wallahi kowa haka jiki ne kai wanda kasan an yi ma ɗan tauri kiɗi saboda tsoro. A ce masallacin nan shine kotun, to mutane sun 'yan sanda da mobile sun zagaye kotun, su ko mutane sun zagaye 'yan sanda, an ka zagaye su. To da magana ta tabbata ba beli za a bayarwa ba, to zo ka ji ashar. Almajirin Bello ana babaki in yayi ashar. Sai an kalli alƙali a ce don kaza kaza ubanka dole sai ka sakai. Sai daga bayan mun ka gano ashe masu ashar ɗin nan ɗauko su ne an kai saboda a samu kafa. Saboda a samu kafa. Ashe ba mutanen Bello Yabo ba ne. Gwamnati ta ɗauko su. To haka dai an kai abu babu kyau. Mu ga mu zaune cikin kotu, ga Malam Musa, ga lauyoyinmu, ga lauyoyin gwamnati, ga 'yan jarida, ga wa, amma yanzu ko duk wanda a cikin kotun ne ya riga ya sadaka.
Babu wata hanya da za a bi a fita. Kalla la wazara ila rabbika yawma idhnil mustaqar. To haka shikenan, sai ɗaya daga cikin lauyoyi na sai ya ce, Malam Musa Loko, a kara makalla, ka yi musu magana mana. Sai ni ce yi musu magana, shi yasa su aba shi yasa su mallaki ale su. Duk wanda za ta faru ta ba ta faru ba. Don lokacin nan mu ko komi ba mu gudu, ba mu ƙi ba lokacin nan duniya ta tashi ba. Don haka in ma mutuwa ta, tun da dai kotu ciki take, ba ni ɗaya zan mutuwa ba, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Cin mallam Musa ya ƙyale su. Daɗa an kai ta yi, sai an ka ce to rijistira ya kawo waran ɗin Bello ya ba a sake wata rana. Rijistira saboda ruɗewa ya rasa inda ya sa waran, ya ruɗe. Alƙali ya fita da cikin kotu ya tafi cikin can, ba ina hanya take, ko ina ba baka zuwa ɗan kaza kaza. Ran nan ɗaya dinga ana zagi alƙali cikin kotu, yana bisa kujera, kun komi bai iya yi. ‘Yan sanda, ɗan sanda ya yi kokin bindiga ya bai, sai yaro ya ce halbo don ubanka halbo. To haka dai an kai abubuwan nan. To alhamdulillah, duk rikicin da an kai ranar nan gaban idon Malam Idris yana tsaye, shi bai shigo cikin, Allah ya tsaye da su, ba shigo cikin kotu ba. Suna tsaye da shi da tawagar da sun ka zo gaba gare su an kai. To ɗaya kenan. Sai na biyu, zuwan da ya yi Sakkwato kuma akwai ɗan uwanmu Malam Umar ɗan mai shiya, muna tare da shi, Allah ya gafarta mai. Yadda an haka shi Malam Ja'far, an haka shi Malam Albani, haka an kashe Malam Umar ɗan mai shiya. Hakan ga kuma Malam Idris kuma ya koma jan tawaga mai ƙarfi, motoci an ka cika kuma an ka tai an kai mana wa'azi, an kai mana jaje. To lokacin nan na fito da gidan yari, mun samu yanci, mun kada gwamnatin da a sama. Don haka abubuwa sun canza. To ranan nan ƙofar gidana Malam Idris ya wa'azi, in kuna tunowa. Ƙofar gidana. Ce nan gidan Bello ya buɗe, komi a faɗi. No man's land ne, komi babu shakka komi lokacin nan. To haka waɗannan su ne zuwa guda biyu da Malam Idris ya yi. To ita kariya wanda Malam Idris Allah ya bashi iko yawa Bello ya wala bai iya kidanye ta. Bari haɗa muku wasu abubuwa da baku san da su ba. Akwai Malam Baffa Hotoro. Ba ya yi zagin Dr. Idris ba? Duk da yake saboda Allah ya nuna gaskiya gaskiya ce, na ga Baffa Hotoro ya yi bidiyo yana kuka akan mutuwar Dr. Idris. Dole ya yi kuka. Kun san kukan da Baffa Hotoro ke yi? Saboda ya san ya zalunci Dr. Idris. Yawa Dr. Idris zagin da ko kafiri bai kamata kai mai iri da balle dan uwanka Ahlus sunna. To yanzu abin da ba ku sani ba, kun san menene ummul haba'isun ƙiyayyar ko rikicin Baffa Hotoro da Dr. Idris? Menene asali? Wallahi ni ne, a kaina ne. Lokacin Baffa Hotoro ba ruwa ne Dr. Idris. Bello ya bi inda duk ya motsa, Bello ya zagi ubana, ya zagi babu wanda bai yi mini ba. Saboda irin yadda Baffa Hotoro ke zagi na lokacin, yana da ƴan uwa, sai sun ka bugo mini sun ka ce min, malam, don Allah kaka koma kai ne, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. To alhamdulillah. Amma duk da haka yana yiwa kuma a zagi Bello ya bai ƙyale. To sadda duk Baffa Hotoro ya zage ni, kafin in bashi amsa, wallahi Malam Idris ya bashi amsa. Sai in ji amsar da Dr. Idris, duk abin da ya kamata in ce Dr. Idris ya ce, don haka ba sai na faɗi wani abu ba. Bari in baku misali. Lokacin da wani mai ji da kai ne, yana ji da mulki, ya aiko da Kaduna an ka zo Sokoto an ka ɗauke ni kwana 2 kafin a yi sallar azumi, cikin azumi. An ka tura 'yan sanda da Kaduna an ka zo a kwashe ni aka kai an hakulle ni yi sallah cikin cell. Ko in ce ni yi sallah cikin CID office. Shi ya ɗauka baƙin ciki ba baƙo ne ga uwar ɓarawo. A baƙin ciki ba baƙo uwar ɓarawo, shi ya ɗau to annati an ka shirya mini. Don haka Bello ya bi sai ya yi sallah tsare. Bai san sallah 10, sallar idi guda 10 ne gidan yari ba. Wannan da tashi ta CID obe ita ta 11. To in 10 ba ta kashe ni ba, wannan guda da kashe ni. To shi ne bayan abubuwa sun kwanta, Sai Baffa Hotoro ya biyo baya ga zagin Bello Yabo. Sai ya ce uban Bello Yabo shine Zulkhuwaisira. Ai kuna da labarin Zulkhuwaisira ko? Madalla. Da wa Zulkhuwaisira ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce wannan da kun gani cewa da Zulkhuwaisira, wasu mutane za su fito daga tsatsunsa waɗanda za ku rena sallar ku akan sallar, za ku yi kaza, za ku yi kaza, khawarij kenan. Ma'ana Zulkhuwaisira dai daga tsatsunsa za a samu khawarij. Sai ya ce Baffa Hotoro ya ce to uban Bello Yabo shine Zulkhuwaisira. Don hakan ga su Bello Yabo ƴaƴa ne, mu ne khawarij ɗin nan da manzon Allah ya ce za su hita daga tsatsun Zulkhuwaisira. Nan take sai Dr. Idris ya bashi amsa. Kuna tuna amsar da ya bashi cikin masallacin nan? Sai ya ce to in ka ce kai Baffa, in ka ce uban Bello Yabo shine Zulkhuwaisira, to da wa Zulkhuwaisira yayi rigima ba da manzon Allah ba? To kenan El Rufa'i shine manzon Allah. Don haka yanzu muna biyar ka bashi ka buɗe baki tunda uban Bello Yabo ya zan Zulkhuwaisira, su Bello sun yi zuri, to ka ce El Rufa'i shine manzon Allah. To irin raddin da Dr. Idris ya kama mai kenan. To da ya ga Dr. Idris ya shaƙe mai zaiti, da sai ya juyo, sai ya dawo ma Dr. Idris ya kama zagi ne. Kun ji sababbi ya umul haba'isun kiya tsakanin Baffa Hotoro da Dr. Idris. A kaina ne. To irin su kuma suna da yawa. Malamin Baffa Hotoro, kahin Baffa Hotoro ba malami ne ya fara yi ba, Mai Kwano ya zo na ai. Waɗannan mu duk abin da muka ɗauka su munafukai. Yawon da kuka ganin suna yi nan duk munafuci ne. Sannan suna yi da manufa. Yanzu ba Dr. Idris ya ɗaga ba, to abin da ake so irin ku irin ku su ribaci wasu su tai su sa su ga wannan baka aƙida tasu. Don haka you have to be extra careful. Sai ku yi hattara da su. Duk dai ga rikicin nan na tsakanin Bello Yabo da El Rufa'i, Mai Kwano ya hau mumbari an kai mai huɗu ba kaina wata rana ranar Juma'a. Ku tambayi Mai Kwano don Allah wanda duk adda lamba ta ya buga mai. Bayan ya ƙare huɗuban nan duk Najeriya wane ne mutum na farkon da ya fara buga mai yayi mai raddi? Dr. Idris. Shi ne mutum na farko. Sun fi awa guda ana ƙare huɗuban an ka turo mai, yana saurara ya buga Mai Kwano. Shi ne mutum na farkon da ya fara buga Mai Kwano. Sun fi awa guda ga waya. Yana nuna Mai Kwano duk abin da ka faɗi game da Bello Yabo ka zalunce shi, ƙarya kake yi, ba mu yadda ba da sauransu. Haka dai. Bayan ya ƙare sai ya bugo mini. Shi Dr. Idris ya bugo min. Ya ce malam na ji abin da Mai Kwano ya yi, amma yanzu ga ni gama magana da shi, don Allah yana kakka koma kai duk abin da ya kamata ka ce na faɗa mai, ni ce mai tawo ita da ba ta kare min waya. Daga Dr. Idris Saiwa mutum na biyu da ya buga Mai Kwano ya mai raddi shine Sheikh Alkasim Hotoro wanda mun ka zo da shi ɗazu. Shi ma ya buga ya nuna Mai Kwano abin da kai baka yi daidai ba, wayannan maganganun da kai game da Bello ya ƙarya kake yi baka haka dai. Shi ma ya bugo mini ya ce don haka don Allah dai ayi kaza ayi, nace to Allah ya sa. Kuma lokacin Allah bai amshi addu'a ta ba. To irin waɗannan kariya a taɓa Bello, ban taɓa ganin mutum da Allah ya samu sun Bello ba irin Dr. Idris. Ya yi abubuwa da yawa waɗanda ku ba ku san su ba, amma ni na san su kuma Ubangijin da ya saboda shi ya sani. To muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Don haka ni babu abin zancewa illa in ce na rasa masoyi, kuma masoyi na haƙiƙa ne. Wannan jarabawa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu da ita. Mun yadda da hukuncin Allah, muna roƙon Allah ya saka mana akan wannan jarabawa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ya da aljanna.
Bai amsa ba ai addu'ar da ni.
Ƙara lafiya.
Sai ayi sallah ko? Eh, sai sallah. Ko akwai wani abu? To.
Malam bismillah. Malam bismillah.
Sallah za mu yi.
Akar makalla, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa albarka abin da malai ya karantar da mu. Insha Allah yanzu lura da cewa lokacin sallah ya karato, za mu gayyaci Malam Ali. Na so babanmu Malam Ya'u ya yi taliki, to ya ce hasken ne na ɗan damun shi, ya a bashi uzuri, ya wakilta Malam Ali akan ya zo yi taliki na minti 5. Daga nan kuma sai a yi ƙoƙarin yin sallah don a samu malam ya koma masaukin shi insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan gayyaci Malam Ali Abdullahi. Malam Ali, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da abincin Allah su tabbata ga fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da sahabbansa baki ɗaya. Wannan rana ta Talata, daren Laraba, 10 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 8 ga watan 4 miladiya shekara 2025. Mun karɓi bakonci da ziyara na ta'aziyya daga wajen uba kuma malami Sheikh Bello Yabo. Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah ta'ala ya cika masa ladansa a cike, yanda Allah ya kawo mana shi lafiya, Allah ta'ala ya maida shi gida lafiya, da shi da dukkanin sauran 'yan uwa waɗanda suka zo suka yi ta'aziyya da rasuwan babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Innal ayna tadma wal qalba yahzan wala naqulu illa ma yarda rabbuna wa inna bi firaqika ya doktor la mahzunun. Lallai idan duna sun zubar da hawaye, zukata sun yi bakin ciki, su samu kunci, amma duk da haka ba za mu zauce mu faɗi abin da zai ɓata wa Allah ba, sai da abin da zai dadda Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai mun yi bakin ciki da rabuwa da kai ya Dr. Idris Abdulaziz. Muna cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamman falnasbir wal nahtasib. Hadisin Usamatu dan Zaid, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lallai abin da Allah ya bayar nasa ne, kuma abin da ya karɓa ma nasa ne. Muna godiya wa Allah da ya ba mu dakta tsawon waɗannan shekaru, muka amfana daga baiwarsa da iliminsa da Allah ya bashi. Hakanan lokacin da zai ba mu shi bai shawari da kowa ba, lokacin karɓansa da ya yi bai shawari da kowa ba. Allah muna gode maka Ka jarrabe mu, mun saba da shi, yau kuma gashi mun waye gari baya nan. Allah ka sa mu iya jurewa. Allah ka ba mu ƙarfin zuciya da za mu iya jure mu wannan babban rashi. Kalma ɗaya kawai zan faɗi ma 'yan uwa: mu ƙara haƙuri, mu yi haƙuri akan haƙuri. Allah ba ya tsane mu ba ne ya ɗauke dakta, alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ce da take nuna cewa ƙarshen duniya ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a lokacin da duniya ta tasan makarewa, to akwai ababe da za su dinga faruwa. Daga ciki shine rasa malamai na ƙwarai, malaman sunna. Kuma babban abin da zai tasiri ta wajen rasuwarsu shine rasa ilimi. Da zarar an ce maka malaman sunna suna rasuwa, to an rasa ilimi. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah baya zare ilimi daga cikin zukatan bayi bayan ya ba su ilimi, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Yana karɓan ilimi ne ta hanyar karɓan malamai. Hatta lam yubqi aliman, har ya zamanto Allah bai rage wani malami daga cikin malaman ƙwarai, malaman sunna ba. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riki wasu mutane jahilai. Fasu'ilu, a ringa tambayan waɗannan mutane, fa aftau bi ghairi ilm, su ringa ba da fatawa bisa rashin ilimi, fa dhallu wa adallu, su bata su batar. To duk wanda ya kalli abin da ke faruwa a yanzu zai fahimci haka. Dakta ba zai ba da fatawa ba sai ya gaya maka inda fatawan nan take, ko a ƙur'ani ko hadisi. Irin jaraba wanda suke ciki kenan su wanda suka rage, irin su Malam Bello Yabo, duk abin da suka faɗi sai an zo an nuna cewa ba haka ba ne. Amma kuma wanda zai zage su, inda zai yi magana, sai ka samu duk duniya ba wanda ya fara maganan sai shi, saboda jahilci. Yanzu akwai wani yaro jahili wanda in mun kalli sakamakon rasuwa da dakta ya yi, wanda mu mun yi imani bakin ciki ne kawai ya kama su, haushi ne kama su, saboda ganin cewa Allah masa wafati daren Juma'a, kuma ya yi jinya kafin ya yi wafati. Wanda a nan Malam Bello ya bai faɗi cewa yawancin ababen da malamai suke faɗi na husnul khatima, Allah ya bashi wasunsu. Kaga mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, sa'an nan ga jinya na rashin lafiya, gajiya kawai, gajiya kawai. Annabi ya ce idan kai yakan zama kafaran zunubanka. Rashin lafiya haka, ballantana kuma jinya na tsawon lokaci haka. Wannan abun sai bata musu rai. Uwa uba da aka ce masa dakta ya cika da kalmar shahada, sai ya fito yana cewa ya rantse da Allah ƙarya ne, yana rantsuwa da Allah. Wanda wannan in ka kalli abun kai ka san haushi ne da bakin ciki. Me yasa shehunansu ba su cika da kalmar shahada ba? Wanda suke gadada da shi, da ya zo mutuwa cewa yake ya ƙara masa minti 5. Shi mumini a lokacin da zai mutu haba-haba yake da mutuwa, ba ƙara masa minti 5 ba. Tun muminan nan, shi yasa in ka koma filin Uhudu, za ga mutum ya ce maka ina jin ƙanshin aljanna a tsakanin waɗancan, sai ga ya dirkake su, baya cewa a ƙara min minti 5. A yaƙin Mu'uta, dabino aka ba ma komanda na kusan ƙarshe ko na ƙarshe wanda ya faɗi, da ya ji kamar sanyin gwiwa, aka ce ka ji ƙarfin gwiwa, da ya gatsa dabinon rabi ya ci kawai yadda rabi ya kutsa ya je aka shi, bai ce a ƙara masa minti 5 ba. Da haka mumini, hadithi ya tabbata daga Annabi sallama, matuƙar mutum mumini ne, to a lokacin da zai mutu Allah zai cire masa tsoron mutuwa, sai ya ji ba abin da ke sha'awa in banda mutuwa. To amma wannan yaro zindiki, ganin cewa shehunansa sun yi mutuwa mutuwan kare, shi yasa yake ganin cewa yake jin haushi saboda dakta ya yi wafati da kalmar shahada. To ni a gabana dakta ya ƙi da su. Ni ne mutum na farko in ka cire iyalan gidan dakta, a wanda ba 'yan gidan ba, ni na farko da na fara zuwa kan dakta. Kafin nan malam ya biyo baya da sauran mutane. Muhammad yake jingina dakta, Sanda dakta ya kalmar shahada, kafin duk hankulanmu suka dawo muka fara la ilaha illallah. Wannan kunnuwa na sun ji, kunnuwan Muhammad sun ji, da wasu yara da suke cikin ɗakin. Don haka saƙo da nake isar ma wannan yaro, dan yaro ne, idan ya yadda mu zo mu yi mubahala da shi, ba je gefe ringa rantsuwa yana rantsuwa cewa ya rantse da Allah ƙarya ba ne. Ni ina da mata da 'ya'ya, sharɗin mubahala kenan. Ya zo da matansa da 'ya'yansa, ya sa mau'idi mu inda za mu haɗu da lokaci, ya zo mu yi mubahala. Mu ni zan yi rantsuwa cewa dakta ya cika da kalmar shahada, shi kuma ya rantse bai cika da kalmar shahada. Da haka kada a biye masa haukan da yake yi, jahilin yaro ba ƙauye wawa, kada a biye masa. In ya sake maganan kawai a ce masa ni na kira shi mubahala, ya zo mu yi mubahala da shi, kada wani ya sake kula shi. A ƙarshe muna jajanta mai 'yan uwa, wannan jaje ne tsakani da Allah. A yanda mutane suke karsashi ba haka ya kamata mu yi ba. Mutuwa ne, jimami muke ciki, muna cikin jimamin mutuwa ne. Bai kamata mu samu ƙarfin wannan mu ringa dariya muna wasu ababe ba. Amma dai fatan mu Allah ya mu dakta rahama, Allah sa aljannar firdaus zaman to makoma a gare shi. Sauran malaman ahli sunna Allah ya azurta su da kyakkyawan ƙarshe. Mu da su baki ɗaya Allah ta'ala ya rufa mana asirin mu duniya da lahira. Allah sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. Kamar ce gani sauri nake zan shiga ajin Islamiyya zan bada hadda. To abisin da ba a Najeriya kake zaune ba, ina ka sami Islamiyyar da aka shiga? Tun kuna da labarin Alfauzan Online Islamiyya? Alfauzan Online Islamiyya Islamiyya ce da ake yin ta online, wanda an buɗe ta ne musamman domin mutane irin mu waɗanda suke nesa, mutanen da ke sana'ar tafiya kasuwa, magidanta ne wanda aiki baya barin su je su Islamiyya. Ga bayan magidanta da 'yan kasuwa ba, har da ɗalibai ne kai ko ma waye ne wanda lokacin ka baya barin ka je ka shiga Islamiyya ka karatu, za ka iya shiga wani Islamiyya kai rigista. Duk domin a koyi karatu, a kwashi ilimi a bakin malami kai tsaye. Ana koyar da Alkur'ani mai girma, sannan kuma duk wani littafi da kuka sani na addini kowanne ne ana koyar da shi a cikin wannan Islamiyya. Kun ga kenan duk wanda yanzu bai da ilimi a zamanin nan shi ya so. Na ku garzaya faka faka ga lambobin wayar su nan ta WhatsApp da ta kuma kira kai tsaye, ku kira ku yi rigista ku shiga Alfauzan Online Islamiyya. Idan Allah ya sa an jefo ka ajin da nake fito, ni ne munta kuma ajin da nake ba a wasa karatu ake. Allah subhanahu wa ta'ala ya bara karatu mai amfani. Nagode.